Tunda kun yarda da kanku kuma kun ce za ku yi, menene ka tanadar mana mu matasa a Najeriya?
Ai matasan Najeriya da sun san abin da muka kudura za su ji mamaki. Na ɗaya, akwai hikimomi da ake yin Allah ya baka gwamnati sai ka kirkiro daga abin da ke ƙasarka. Menene za ka yi ka kirkiro kuɗi da dukiya daga wajen ƙasar? Mun san shi, kuma na jin ba a taɓa yi ba daga waje. Wannan bai shafi cikin ƙasar ba ma tukun. Arzikin kuma da Allah ya ɓoye a ƙasar su, menene wa'annan abubuwan? In ma kun ɗauka, ina ne kasuwarsu a duniya? Na uku shine kamar wutar lantarki misali. Yau duk ma'aikatun da kowace ƙasa take amfani da shi don ta riƙa sayar da yin abubuwa, suna sayarwa ƙasashe a duniya. Mu namu babu, saboda ba wuta isasshe. Mu kuma mun san da za a samu wuta da gaggawa kuma isasshiya.
Kun sani abu.
Kuma mai arha.
Masha Allah.
Isasshiya, mai arha. Saboda haka kowa zai iya zuwa yanzu kamar duk inda kowace jiha akwai irin dukiyar da Allah ya bata, kuma akwai irin masana'antun da za a iya kaiwa. Yara da za su samu aiki, ni na san wannan. Manta da maganar siyasa ma. Maganar siyasa Allah ne ya sa mu muka shigo. Mu ba mu iya kamar mu yi magana ko a yaudar mutane ba, a'a. Ko jiha, kowace jiha kika gaya min yanzu, zan iya gaya miki daga kaɗan daga abin da Allah ya hore ya ɓoye a nan. Waɗansu mutane za ki ga da yawa ba su damu ma su sani ba. Wanda suke gwamnati, ba kushe musu nake ba, yawancinsu sun fi so a ba da kuɗi su biya albashi, su biya 'yan kwangila kaɗan, a ɓoye sauran. Ba ruwanmu da wannan. Wannan shirme ne, cin zali ne, rashin hankali ne, ba girmama ƙasa ba ne. Doka a duk duniya ba inda doka ta bari ana yin haka sai Najeriya. Amma mu akwai abin da za mu yi, za ku gani.